Assalamu alaikum warahmatullah. Amma 'yan da fatan kuna alheri ya kai muku. Niger ta kori sojawan ƙasar Amurka, amma Nigeria ta gayyaci sojawan ƙasar Amurka. Bambanci nan tsakaninmu, 'yan Niger sai mu ce ai muna da gaskiya da muka kori sojawan Amurka. Nigeria sai su ce a'a, ai abun nan zai kawo musu tsaro, musamman ma wajejen Kiristocin Najeriya suke ganin cewa dawon Amurkawa, sojawan Amurkawa a cikin Najeriya zai kawo musu tsaro. Yanzu sai ga abu yau sati guda ana yaƙi tsakanin Iran da Amurkawa da wasu ƙasashe wanda suna da hilayen yaƙi na Amurkawa a cikinsu. Amurka ta kare su ko ba ta kare su ba? Ku zo mu gane wannan abun. Duk mai bibiyan labaru da ya gani abin da ya faru yau sati guda tsakanin Iran da wa'innan ƙasashen maƙiyan addini. Da suka taɓa Iran, Iran yau kwana 8 bata jiya musu daɗi ba, da Isra'kin da ƙasashen kusanta. Yau ana magana ne kusan ƙasashe guda nawa in ban manta ba: Emirate, Iraq, Bahrain, amma Qatar,
Kuwait.
Wasu ƙasashe na manta. Ƙasashe ga sun wanda suna kusan Iran, wanda a sati biyun nan Iran ba ta bar kowace ƙasa a cikinsu ba. Duka ƙasashen nan suna da filayen zaman sojawan Amurka wanda suka yi girma a cikin duka duniya. Fiye da shekara 30 Amurka ta yi tana gine-ginen base militaire, wuraren zaman sojawanta a cikin gidan wa'annan ƙasashen. Emirate musamman ma da Qatar suke da wurare na hilin jirgi na yaƙi na Amurka wanda ya yi girma, wanda miliyarrukan kuɗi ne na dolar Amurka ta zuba. Da yaƙin nan ya taso sai suka kasa kare, amma sai Amurkawa suka kasa kare ma Larabawan da kansu. Ita ma yau Isra'il kin maganan da ake, system kinta na tsaro ya ma ɓace, bama baman Iran suna nan sabka kamar ruwa. Abu ne wanda ya kamata amma mu 'yan Afirka mu gane. Jiya jiya nan ranar 7 ga wannan watan, Iran aeroport kin Dubai ta buga da bama bamai. Aeroport kin Dubai ta buga a jiya tsawon ranar 7 kenan, ban san in yanzu sun gyara ba. Tsawon ranar Asabar kin nan gaba ɗayan ta jiya babu jirgin da ya tashi daga hilin jirgin Dubai. Hilin jirgin Dubai fa ake magana wa, ba hilin jirgin Damagaram Zinder ba. Hilin jirgin Dubai da ya kamata a ce a cikin duka duniya yana cikin first class, cikin hilayen jiragen da ya kamata a ce suna da tsaro, tsaron su 100% ne, babu wani abu da zai zo ya taɓa su. A cikin 'yan mintuna Iran ta nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa wannan abun ƙarya ne. A ƙasashen na Gulf, Iran ta bugi wani wuri inda radar ne na ƙasar Amurka, aka ce kuɗin shi miliyar 1 na dolar, miliyan 1000 na dolar Iran ta buga shi. Ya hare-hare suka kai duk inda suka ga dama, har Iran ce da kanta ta hito jiya ta ce to ta yi haƙuri, za ta ɗan sassauƙa ma ƙasashen Larabawa nan, amma da sharaɗi kan wani abu ya zo ya buge su. Ƙarhi dai da gare su gashi nan sun nuna ma duniya gaba ɗaya. Amma responsible kin ƙasashen Saudiya da Imara da Qatar suna nan suna ta shawarwari ya ne za su yi bayan an hita daga wannan yaƙin su kori sojawan ƙasar Amurka daga ƙasashen sun da sun gane da cewa ba tsaron su suke ba. Idan mun waiwayo Afirka, sai nuna mana da cewa alhamdulillah, Niger mun yi gaskiyan koran sojawan Amurka a cikin ƙasarmu. Wai sojawan koransu da muka yi daga cikin ƙasarmu na Amurka da ma Faransa ba wai don wani cewa mun shiga wani hali ba yanzu ba mu buƙatan su ne, a'a, na cewa ne fiye da shekara 10 da suka zamna a Niger, kullum muna ƙara faɗi ma 'yan uwanmu na Nigeria, sojawan Amurka ba su mana amfani ba. Amma base militaire, hilin jirgi da suke da a Agadez, shine hilin jirgin da suka zuba fiye da miliyan 100 na dola, suka sa kayan yaƙi da drone da makamai da jirage, ba abun da basu da na technology. Amma idan an kai hari a cikin Niger kin da kanta, wallahi sojawan Amurka nan ba su zuwa. Wai Niger bata ce su je su kai ma wa'annan 'yan ta'addan hari ba, kawai buƙata muke su ce mana ga inda 'yan ta'addan nan suke, mu mun yi ta kanmu mu je mu nemi inda zan mu tashi da su. Sojawan Amurka ba su yi mana wannan. Shine abun da yasa hamma muka kore su daga ƙasar mu, kuma alhamdulillah mun kore su kafin wannan mahaukacin wanda sunan shi Trump ya zo. Nigeria to da muka gani yanzu kaɗan kaɗan sojawan Amurka sun fara sabka. Da farko wani adadi ya sabka wanda har yanzu ba a faɗi nawa ne ba. Daga baya muka gani kuma soji 200 sun sabka, kuma lokaci zuwa lokaci kayan yaƙi suka sabka. Haka ne suka yi ma duka sauran ƙasashen, kaɗan kaɗan suke sabkiya, su sabke 50, su sabke 200, su sabke jirgi ɗaya, su sabke jirgi biyu, su sabke kargo ɗaya, su sabke kargo 10. Kaɗan kaɗan sai kun ga sun mamaye wani hili, sai su ce shikenan ya zama musu.
Base militaire, military base na sojawansu. Ba alheri ba ne zaman sojawan ƙasar Amurka a kowace ƙasa. Ina ƙara maimaitawa, a duka duniya gaba ɗayanta yau babu ƙasan da sojawan Amurka suka kai suka tafi don su taimaka mata ƙasan nan ta yi zaman lafiya, babu, babu gaba ɗayan shi. Kenan Nigeria ba za ta zama wai wani exception ba, Nigeria ba za ta zamanto ba cewa daga nan ne farkon Amurka za su fara zuwa don gaskiyan su kawo tsaro. Ƙasashen Gulf cike suke da gas da petrol da zinariya. Shi yasa ƙasar Amurka da har ma sauran ƙasashen Turawan suke zuwa suna aje sojawansu don su tabbatar da cewa su ne suke amfana da wannan abu. Sannan kuma Iran ƙasa ce wanda suna so su murƙushe ta, su ɓata ta, don wannan ƙaramar ƙasar da suke so su tado Isra kenan ita ce za ta samu ta yi controlling wannan wurin, kuma don su sa ma ƙasar China musamman ma amma pression ya zamanto cewa a kusanta suna da wasu ƙasashe masu ƙarfi wanda in wani yaƙi ya taso za su tsaya, tunda mutane ne yaƙi kawai suka sani su Turawan nan. Nigeria nasiha ce, in kun ga dama ku ɗauka, hukuman ku in ta ga dama ta ɗauka, amma 'yan ƙasa ku gane na cewa idan mugun abu bai faru yau ba, kuma ban mu fatan ya faru muku, kamar yadda ban mu fatan ya faru mana, ban mu fatan ya faru muku, amma ku san cewa sabkansu a wurin nan wani lokaci zai zo sai wani mugun abu ya zo, wanda kuma idan ya zo kin nan abu ne mai matuƙar haɗari. Kamar yau da muka gani ƙasashen Larabawa wanda suka yi shekara da shekaru suna gina ƙasansu, duka yanzu economy su da security su duka wani bunƙasa arziki da suka yi ya ɓace. Amma damaging da ƙasar Iran ta yi ma ƙasa kamar Dubai, kamar Qatar, kamar Bahrain, suna buƙatar alal aƙalla a gaba su zuba kuɗin da ya fi wanda suka kashe, miliyarkan kuɗi na dolar kenan, don su gyara wannan ginin. Amma tashin hankalin da Iran ta sa musu yana nuna da cewa suna buƙatar su yi dogon nazari don su sake tunaninsu na tsaro, kuma zancen amma gine-gine wurare wanda Iran ta ɓata musu, suna buƙatar miliyarkan kuɗi haka don su sake gina wannan abun. Har zancen diplomasiyansu suna buƙatar su diba su gani ya ne za su yi su kori ƙasar Amurka daga ƙasansu. Harka ne na amma ilimin siyasa wanda ya kamata kullum mu gane Turawa kuma dama a siyasance haka ne, wai ba yau ne ake dibawa ba, shekara 100 ne na gaba ake karantawa. Wannan shine ilimin siyasa, kuma su Turawa sun laƙanci wani abun. Mu ma Afirkawa ya kamata mu laƙanci wannan ilimin na cewa kafin mu bar takalmin soji ɗaya ya sabka a ƙasarmu, mu diba shekara 100 a gaba mai zuwa, wannan takalmin me zai jayo mana, abun kirki ne ko kuma ba abun kirki ba ne. Wannan shine amma nazari na diplomasiya, nazari na siyasa, wanda kai kullum gaba nesa kake dibawa, ba kawai yau ko gobe ko jibi ko kuma lokacin da kake shugabanci kan ƙasanka. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a duka ƙasashen nan namu. Allah ya ƙara hidda ƙasashen mu kuma gaba ɗaya da duka wata hulɗa da ƙasashe wanda ba su kama mana. Allah ya samu dace.